Kanin labaran da muke ɗauke da su. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen bayan zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya na karanto hukuncin shari'ar zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Ƙasashen Afirka sun cimma matsayin neman sanya haraji ga ƙasashen da ke haddasa ɗumamar yanayi. Hakanan za a ji cewar sakataren harkokin wajen Amurka ya kai ziyarar bazata Ukraine a daidai lokacin da wani harin da Rasha ta kai ya hallaka mutane 16. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen ƙasar da aka yi a Najeriya yau ya fara yanke hukunci akan ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyun ƙasar suka gabatar. Ciki su wato ciki kuwa har da jam'iyyar PDP da Labour Party waɗanda suka tsayar da Atiku Abubakar da kuma Peter Obi domin neman soke nasarar Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Yanzu haka dai alƙalan kotun na ci gaba da bayyana hukuncin da suka yanke a kotun, wanda ta cika makil da lauyoyi tare da 'yan siyasa, cikin su har da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Kai tsaye muna tare da Bashir Ibrahim Idris wanda ke bibiyan abin da ke faruwa a kotun. Barka da yammaci.
Barka, Kamis.
Na'am, to ko zaka shaida mana kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen da kotun ta gabatar?
To zuwa wannan lokaci dai alƙalan kotun ba su kai ga gabatar da kammalallen hukuncin zaɓen da aka yi ba. Amma dai sun gabatar da wasu hukunce-hukunce da dama kamar haka. Kotun ta yi watsi da korafin cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya saba ka'ida wajen tsayawa takarar sanata da kuma mataimakin shugaban ƙasa a lokaci guda. Kotun ta kuma bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da cikakkun takardun kammala karatunsa da zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa. Kana kotun ta yi watsi da zargin aikata laifi da ake wa Bola Tinubu a ƙasar Amurka.
To ina batun zargin samun Tinubun da laifin tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a Amurka?
Alƙalan kotun sun yi watsi da wannan zargi saboda abin da suka kira wanki shi da aka yi a Amurka, saboda haka yana da damar yin takara.
To me kotun ta ce game da samun kashi 25 na ƙuri'u a Abuja kafin mutum ya samu nasarar zamowa shugaban ƙasa a ƙasar?
To alƙalan kotun dai sun ce babu wata doka da ta ce haka, muddin ɗan takara ya samu kashi 25 a jihohi kashi 2 bisa 3 na Najeriya kuma ya samu yawan kuri'u, to hukumar zaɓe na iya bayyana shi a matsayin wanda ya samu nasarar zaɓen.
Ko alƙalan kotun sun taɓo batun da ya shafi aikiwa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga mazaɓu?
Da haka ita take da hurumin amfani da hanyar da take so domin tattara sakamako da kuma gabatar da su, kuma dokar zaɓe bata ce dole sai hukumar zaɓe ta yi amfani da hanyar aikewa da saƙon ta na'ura ba.
A ƙarshe, ina batun ƙorafin cewar an tafka maguɗi a wasu jihohi da jam'iyyar Labour Party ta samu nasara?
To alƙalan kotun sun ce jam'iyyar Labour ta gaza gabatar da shaidu a kan mazaɓun da take zargin an gudanar da magudin da yawan kuri'un da ta ce an yi a ringizansu, saboda haka ta yi fatali da wannan ƙara. Kana kuma kotun ta ce jam'iyyar Labour ta gaza gabatar da shaidar da take nuna cewa Kashim Shettima ba shi da ƙwarewar da zai tsaya takara, tare da watsi da zargin cewa Tinubu na riƙe da fasfo na ƙasashe biyu.
To muna godiya. Kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilan Najeriya da ta kafa don binciken satar mai da yadda ƙasar ke asarar kuɗaɗen shiga daga ɓangaren ya sha alwashin bayyana sunayen waɗanda ke da hannu wajen aikata laifin. Shugaban kwamitin Kabiru Rurum ne ya tabbatar da hakan a lokacin wata ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya gabanin fara sauraron binciken da kwamitin zai yi a gobe. Ya tabbatar da cewar binciken nasu zai gudana ne saɓanin yadda aka saba yi a baya, ganin yadda Najeriya take asarar maƙudan kuɗaɗe daga wannan ɓangaren. Hukumar alhazai ta Najeriya ta buƙaci hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da su karɓi naira miliyan 4.500 a matsayin mafi ƙarancin kujerar aikin hajjin shekarar baɗi. Abdulrahman Gabo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi bayan wani taro da shugabanni da kuma sakatarorin zartarwa na hukumar alhazai ta Zikirullah Hassan, ya ce kuɗin aikin hajjin na shekara mai zuwa zai yi tsada sosai saboda farashin bai ɗaya da gwamnatin tarayya ta cin dalar Amurka na kan naira 450.
Wasu bayanai da jaridar Le Monde da ake wallafawa a Faransa sun tabbatar da cewar ƙasar ta fara tattaunawa da jami'an sojin jamhuriyar Nijar game da batun janye sojojinta daga ƙasar. Gwamnatin Faransa dai ta ki amincewa da tattaunawa kai tsaye da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad saboda rashin yadda ta ce bata aminta da su ba. Jakadan Amurka.
A yankin Darfur, lamarin da ta bayyana shi a matsayin abin da zai tsaya a zukatan al'umma. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Linda Thomas Greenfield, wacce ke jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, za ta ziyarci kan iyakar Chadi da yankin Darfur ne a yankin yammacin Sudan domin ganewa idanunta yadda tashe-tashen hankula ke ƙara rikita ayyukan jin kai da kuma tsananta zafin rikice-rikice. Yaƙi ya barke a Sudan a ranar 15 ga watan Afrilu, shekaru 4 bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir ta hanyar bore, lokacin da rikici tsakanin rundunar sojin ƙasar da na dakarun kai ɗaukin gaggawa ta RSF, wadda suka yi juyin mulki tare a shekara ta 2021, ya barke kan wani shiri na miƙa mulki ga hannun farar hula. Tun kafin ziyarar jakadiyar ta Amurka a Chadi, ta bayyana cewa dukkanin irin barnar da aka tafka a Sudan a shekara ta 2004 a bayyane yake, waɗanda suka kai ga hasashen fuskantar samun kisan kiyashi a ƙasar. A farko-farkon shekara ta 2000 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasan dakarun 'yan tawayen Janjaweed sun hallaka akalla mutane 300,000 a yankin Darfur. Kana daga cikinsu akwai dakarun na RSF mai kai ɗaukin gaggawa wajen kai hari kan fararen hula.
Ministan kuɗin Ghana Ken Ofori Atta ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewar nan ba da jimawa ba asusun ba da lamuni na duniya zai sake baiwa ƙasar kashi na biyu na rancen da ya nema da ya kai dala miliyan 600. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Laraban nan ce shugabannin ƙasashen Afirka suka kammala taron yanayi na farko a nahiyar, inda suka amince da yarjejeniyar Nairobi ta wajen yin kira ga shugabannin ƙasashen duniya su bada haɗin kai wajen ƙaƙaba haraji kan amfani da makamashi masu haddasa ɗumamar yanayi, tare da miƙa buƙatar sake fasalin tsarin hada-hadar kuɗi a duniya. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙudurin da shugabannin nahiyar mai yawan al'umma biliyan 1 da miliyan 300 suka amince da shi ya yi kira ga manyan ƙasashen da ke fitar da kaso mai yawa na hayaki mai haddasa ɗumamar yanayi da makarabbansu masu kumbar susa su cika alkawarin da suka ɗauka shekaru 14 da suka wuce na ba da dala biliyan 100 duk shekara don taimakawa muhalli. Mai masaukin baki, shugaban Kenya William Ruto, ya jaddada ƙudurin nahiyar a jawabin rufe taron.
Kudirin da muka ayyana wa duniya a yau ya fayyace tare da jaddada matsayin nahiyar Afirka akan mafitar da ake nema a game da warware matsalar yanayi da kuma matakan da suka wajaba ƙasashen duniya su ɗauka wajen tabbatar da an cimma burin bunƙasa tattalin arziki da kare muhalli.
Shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad yabawa ya yi da nasarar da aka samu a wannan taro mai mahimmanci ga nahiyar.
An amince da sanarwar Nairobi ba tare da wata hamayya ba, kuma an yaba ƙwarai da gaske. Wannan taro namu ya samu gagarumar nasara, don haka nake so na miƙa godiya ta ta musamman ga shugaba William Ruto da gwamnatinsa da kuma al'ummar Kenya. Ina kuma miƙa godiya ga mambobi da manyan jami'an ƙungiyar tarayyar Afirka. Ina miƙa godiya ga sauran abokan hulɗarmu na duniya da suka kasance tare da mu a nan, ina musu matuƙar godiya.
Wannan taro wani ɓangare ne na shirin da Afirka ke yi don tunkarar taron yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya, wanda za a yi a watan Disamba mai zuwa a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Shugaban riƙon ƙwaryar sojin Gabon Janar Brice Nguema ya gana da shugaban Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Touadera, wanda ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yankin ta naɗa a matsayin mai shiga tsakani bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce za a ɗauki matakan da za su taimaka wajen rage yawan haihuwa da iyalai ke yi a sassan ƙasar, a wani mataki da ke kamanceceniya da wanda ƙasar China ta ɗauka a baya na yawan haihuwa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban na Masar ya ce suna buƙatar haihuwar aƙalla yara 400,000 a kowace shekara, yayin da ƙasar da ke da yawan al'umma miliyan 105 ta fitar da rahoton cewa yara miliyan 2.200 aka haifa a shekarar 2022 kaɗai. Alsisi na wannan jawabin ne bayan da ministan lafiya da yawan jama'a na ƙasar Khalid Abdulgafar ya shaida wani taron manema labarai cewa haihuwar 'ya'ya daidai yake da samun cikakken 'yanci. Sai dai shugaban na Masar ya ce bai amince da wannan furci ba, yana mai cewa idan har aka sakarwa al'ummar ƙasar, to kuwa gwamnati ce za ta ji a jikinta. Ƙasar China ce dai ta fara samar da dokar takaita haihuwa zuwa yaro ɗaya tilo ga ma'aurata a duniya a shekarar 1968. Sai dai a shekarar 2015 ne gwamnatin Beijing ta sassauta, inda aka ba wa ma'aurata damar haihuwar yara biyu. Alsisi ya buga misali da ƙasar ta China, yana mai cewa ta wannan tsarin ne ta shawo kan matsalar haihuwa barkatai.
Kuma ta yi hakan ne domin kaucewa taɓarɓarewar lamura yayin da tattalin arzikinta ya shiga wani hali.
Ɗaruruwan mutane ne suka fice daga garin Ombada da ke gundumar Omdurman na birnin Khartoum da ke Sudan bayan ruwan bama-bamai da sojoji suka yi wanda ya sanadiyar mutuwan fararen hula 19 a yammacin jiya. Kamar yadda wasu masu fafutuka da kuma mazauna yankin suka shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Akalla mutane 14 ne suka mutu a Gini bayan da rikici, wato bayan faruwar rikici tsakaninsu da masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaro a lokacin bikin cika shekaru 2 da gudanar da juyin mulki a ƙasar, kamar yadda gamayyar 'yan adawar ƙasar ta sanar. Yanzu kuma bari mu je ga Zainab Ibrahim wacce za ta kawo mana sharhin jaridu.
To an gaishe da Kamis Sale. Yau sharhin jaridun zai soma da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a tarayyar Najeriya. Ta ce hukumar aikin hajji a Najeriya ta buƙaci hukumomin jin daɗin alhazai na jihohin ƙasar su karɓa naira 4,500,000 a matsayin kuɗin hajjin shekarar 2024 mai zuwa daga maniyyata. Jaridar ta ce yayin taron da shugabannin hukumar suka gudanar a birnin Abuja, jagoran NAHCON Zikrullah Hassan ya ce kuɗin hajjin shekara mai zuwa zai yi tsada saboda tsarin canjin dala zuwa naira na bai ɗaya da gwamnati ta ɗauka. Daily Trust ta ruwaito a shekarar 2023 ɗin nan kuɗin hajjin da maniyyata suka biya 2,800,000 ne, saɓanin na shekara mai zuwa da ya rubanya zuwa 4,500,000, duk dai saboda tsadar dala. To da wannan labari za mu leƙa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da jaridar Actualite ta ruwaito nan da ƙarshen shekarar nan da muke ciki mata masu ɗauke da juna biyu daga larduna akalla 13 da ke faɗin ƙasar za su ci moriyar sabon tsarin haihuwa kyauta, kamar yadda shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya sanar. Jaridar ta ruwaito baya ga lardunan da ke birnin Kinshasa, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta kuma ce tana sa ran samun ƙarin tallafi daga Bankin Duniya domin wasu ƙarin larduna a faɗin ƙasar su amfana da shirin. To sai dai a wani labari na daban duk dai da jaridar Actualite da ke ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce sama da mako ɗaya kenan da jami'an kiwon lafiya a lardin Kwilu da ke birnin Bandundu ke gudanar da yajin aiki, lamarin da ke ci gaba da haifar da ɗimbin matsaloli a ɓangaren kiwon lafiya. Da wannan labari za mu leƙa Indonesia da jaridar Jakarta Post ta ce sakamakon gwajin da aka gudanar akan shugaban Amurka karo na biyu bayan mai ɗakinsa Jill Biden ta harbu da COVID-19 na nuna Joe Biden baya ɗauke da cutar, to sai dai zai ci gaba da sanya takunkumin rufe hanci da baki a matsayin kariya muddin yana cikin fadarsa. Jakarta Post ta kuma ce sakataren yada labarai na ƙasar Amurkan Karine Jean-Pierre ta shaida wa manema labarai bayan tabbatar da shugaban baya ɗauke da cutar cewa babu wasu alamu a tattare da shi na zazzaɓi, kuma ko shakka babu zai halarci taron G20 da zai gudana a India. To bari mu karkare da jaridar L'Humanité da ake wallafawa a ƙasar Faransa. Ta ruwaito hukumomin ƙasar sun yi watsi da yanayin da al'ummar lardin Cavani suka tsinci kansu a ciki na ƙarancin ruwa wanda ke mummunar shafar lafiyarsu, kamar yadda jaridar ta ruwaito. Cavani dai unguwa na 101 ne a wajen Faransa, kuma sau biyu a mako suke samun ruwa, matsalar da kan jefa su cikin wani yanayi na barazanar kamuwa da cutuka. Jaridar ta ce cikin wani rahoto da aka fitar na shekarar 2022 a ƙauyen Cavani, kashi 10 na ƙananan yara masu shekaru 4 zuwa 10 na fama da cutar tamuwa. To abin da ya sawaka kenan cikin sharhin jaridun na yau. Gare ka Kamis.
To an gaida Zainabu Abu. Tsaikon ruwan sama da aka samu cikin makonni 2 zuwa 3 da suka gabata ya haddasa fari a cikin gonaki a wasu jihohin ƙasar Nijar, inda ma har ta kai ga wasu wurare yabanya da ke gonaki suka fara bushewa. Wannan lamari ya fara ta da hankalin manoma da suka dogara da wannan noma kaɗai don samun abincin da za su ci tsawon shekara, musamman irin wannan lokaci da ƙasar ta Nijar ke fuskantar takunkumai daga ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS da ya haddasa ƙarancin abinci a kasuwanni. Wakilinmu na Zindar Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan tsawon lokaci da aka ɗauka ba a samu ruwan saman ba ya fi yin illa ne ga masu karamar damana da kuma wurare masu tauri sosai, inda gonakai da dama suka fara bushewa, lamarin da ya sanya gwiwar manoma.
Kamar yadda Malam Abdu, ɗaya daga cikin manoman Damagaram, ke cewa.
Al'amarin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya muna cikin fari sosai. Wannan gonakan nan da su ne muka dogara, ko kaɗan bakin gani, saboda duka komi abincin gaskiya ya yaushe wani abin ya fara faɗuwa ma deja ciki, kuma gashi sun ka takunkumi sun garkama ƙasar tamu, abincin ya tashin gwaurin zabi.
Ruwan ya yanke ne a lokacin da yabanya take matuƙar buƙatar shi. Misali, hatsi ya fara dusa, wake ya fara bazarar san shi. Alhaji Kolo Kacalla shine malamin gidan gona a garin Damagaram ta Kaya, ya ce abin ba kyan gani a wajen su.
Akwai shi ruwa, shuka yanzu suna son ruwa sosai ma, tunda waɗansu guraren nan hatsin ya nuna alamun bushewa, kenan ana so a samu ruwa cikin 'yan kwanakin nan. Ana so da ruwa masu ƙarfi wanda za su samu su farfaɗo da abubuwan nan. Ruwa manya ko uku aka samu masu lafiya da yana gani zai kai ƙarshen. Sannan wani gurin har yanzu hatsin ƙanana.
Jihar Damagaram, kamar sauran jihohin na ƙasa, ana fuskantar wannan al'amari da su kansu masanan aikin noma ke dangantawa da iftila'i. Ibrahim Musa shine daraktan gidan gona a jihar Damagaram, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari a wurare da dama.
Mun samu rashin sécheresse nan da muka ce, karamcin ruwa. A nan kiwon Zandar ma akwai inda an samu kwana wajen 16 wanda ba samu ruwa ba. Sannan akwai kuma, Allah da nashi iko, akwai inda ruwa suka yi yawa.
To ko yaya za a fassara irin wannan al'amari bayan da su kansu masana hasashen yanayi sun yi hasashen cewar damunar ta bana za ta ƙare da ruwa? Muhammad Lawan Gabci a Kacalla shine daraktan hukumar hasashen yanayi ta ƙasa, cewa da Meteo.
Lalle akwai gurare da aka gani lalle samu ƙarancin ruwa ko kuma tsayuwar ruwa mai kufari wanda yake haddaba su. Lalle akwai wani abu da yake faruwa wanda ya zo mana bana a gaugauce, ba mu yi tsammani ba abin nan zai kasancewa yanzu. A can yake a tekun Pacific akwai shekaran da ake samun zafin ruwa a wanda ya karu. Wannan zafin ya karu shi ake ce ma El Nino. Lalle wannan abu ya faru ya kasance za gani yana rage mana ƙarfin ruwa da muke samu a nan wuraren a Afirka ta Yamma da Sahel. Abu ne wanda ke wakana kamar shekara 2 zuwa shekara 5 zuwa 7 haka yana dawowa. To bana lalle abin da yana nan ya dawo, shi ne yake rage ƙarfin ruwan da ake samu, ta saboda shi ake shi kenan ya rage a nan guri kuma ya ƙara a wasu guri.
Baya ga farin, an samu ɓullar cije-cije a wurare da dama wanda za su iya ƙasar damanar ta bana, kamar da yadda Malam Ibrahim Musa, daraktan gidan gona a jihar Damagaram, ke shaidawa.
Lalle mun samu cije-cije can da nan, kuma duk abin da ya adaba mu shine hwara da wannan tsutsal. Kenan lokacin da ruwa sun fara ja da baya, za a samu hwarar da take cikin shaya wadda take in kashiya sai ta huto da cikin wannan ciyawa sai ta shigo gona. Haka muka samu kanmu a department kin Gure, department kin Tanut da ɓangare guda na department kin Damagaram ta Kaya.
A yanzu haka dai manoma da dama sun zura ido suna kallon sarautar Allah tare da fatan dawowa ruwa don su samu abinci, ganin halin tsadar abincin da ake fuskanta a ƙasar ta Nijar da ke fama da takunkumin sai yawo. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
RFI.
Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ɗaukar matakan kare muhalli daga gurɓacewa, ƙasar Faransa ta ce za ta buƙaci ƙasashen duniya da su sanya lokacin da za a daina amfani da man fetur da kuma gawayi a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bayyana haka, inda ya ce ƙasarsa za ta gabatar da wannan ƙuduri a lokacin taron sauyin yanayi da za a gudanar nan gaba da ake kira da COP28. Dangane da tasirin wannan mataki da kuma yadda zai shafi ƙasashen da suka dogara da man fetur domin samun kuɗaɗen shiga, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Umaru Dembo, tsohon ministan albarkatun mai a Najeriya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Umaru Dembo, a matsayinka na tsohon ministan man fetur a Najeriya, kana ganin wannan mataki na hana amfani da man fetur a duniya abu ne da zai iya faruwa nan kusa?
La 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 la. Ai mugunta ce. Mugunta suka ga mu kuma da muke da ɗan mai muna ɗan rayuwa a kai, duk da cutar da ake mana, bari su zo don faro kanmu mu ma su nutsar da mu a kogi. Saboda haka ya za a ce haka kawai a zuwa daina amfani da mai ta ina? Kuma abubuwan da Allah ya bayar sai ya haɗo da gas. Saboda haka bayan fetur, duk inda yake akwai fetur akwai gas. In ba ka yi amfani da fetur ɗin nan ba, sai ka yi amfani da gas ɗin ka more.
Su ko saboda sun rungumi gas ne yasa suke so su yi watsi da man fetur.
Eh, kuma ta wurinmu suka har hada yanzu aka haɗa mai ɗin yanzu zuwa Morocco za su samu su riƙa samun gas. To ai kifi na ganin ka mai jan komo.
Gaskiya mu ɗin dai bai kamata kawai mu dinga zama zalaɓaɓo ba. Duk abin da za a yi, mu ma mu zauna mu shirya namu abin da zai fishe mu, wanda zai taimaka mana, ba kawai abin da suka ɗaukana suka haɗa su ce mu yi ba, mu ce mu ko mu zo mu kama hanya mu, ba zai yi ba.
To ganin irin yawan ƙasashen da Allah ya wadata da wannan arziki na mai, cikin su da Najeriya, idan yau aka ce a daina amfani da man, wani irin illa zai yi wa waɗannan ƙasashe?
A to wa zai ce a daina? Sai dai in su sun samo hanyoyi da za su daina amfani da shi, tunda su ma ɗin suna amfani da mai ɗin. To ba kuma zai yiwu dare ɗaya, ko da yake suna nan suna ta ƙoƙari ta hanyar rana, ta gas ɗin cin abinci, ta gas, hanyoyin itatuwa da me kwata inda ba su bi yadda za su samu su daina. To mu kuma sai mu yi ta namu ƙoƙari, domin kaga irin wannan ko tallafin nan da aka cire, maimakon mu nemo mu me da me da me da me za mu yi mu ceci kanmu, sai muka zauna kawai dungurus, sai muka ƙara kuɗin mai ɗin, muka ramke kanmu muna ta kuka. Mu ba mu yi wani abu da zai fidda mu daga cikin wannan abu. Ga kuma ga mu da mutane ko masu ƙwaƙwalwa, ga abubuwan da za a yi din, mu ba mu zauna mun yi komai ba, sai muna zaune da sharaf. Wannan kuma ba daidai ba ne.
To kamar me ya dace ƙasa kamar Najeriya wanda ke da arzikin mai ta yi, tun da gashi yanzu ƙasashen duniya sun fara yunkuri domin daƙile cinikin man?
To ka gani dai, ni na san tun lokacin ma ina minista shekara 25 da suka wuce. Mun je da ana ta ƙoƙarin a motoci a sassa musu gas wanda za a riƙa tukawa ana kaiwa da komowa. To amma kuma sai aka kwanta aka manta da abu, aka bar abin ya ci gaba barkatai. Da mutanen mu ƙwararrun mu sun samo yadda za a yi a tafiyar da motocinmu ba tare da wahala ba a yanzu.
Wato yanzu dai lokaci ya yi da dole a koma batun maganan gas nan.
Mutum ganin gas ga wajen su ma can nesa suna nema, balle mu ba abin da ba za a iya yi da gas.
Alhaji Umar Dembo, tsohon ministan albarkatun man Najeriya, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Ni ma na gode.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da kuma Alhaji Umaru Dembo, tsohon ministan albarkatun man fetur a Najeriya kenan.